Suka turo mutanen ka da sadaki.
Ba zai iya ba. Akwai matsala. Kawai ki rubuta Ahmad.
Menene?
A wannan karin lemo da ayaba ne na kawo.
Babu matsala.
Allah ya bar zumunci.
Amin, amma wannan ba zumunci bane, ƙauna ce.
Da alama ka haukace.
Dole sai na ɗau mataki.
Wai likitocin nan ka je gurin su?
Na je.
To me suka ce yana damu?
Ta ba wani abu ne sosai ba.
Ka gaya min gaskiya, me yake damunta, me kuke ɓoye mana? Ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce. Zan iya ɗaukar kowace kalar ƙaddara. Kai ka gaya min abin da yake damun Umma.
Ciwon ƙoda ne yake damunta.
Kai?
Me zai hana ka ɗauko katin asibiti in ya so mu je gidan rediyo ko kuma mu kai wani ɗan siyasa babba?
Ni ne kake tunanin zan je gidan rediyo neman taimako?
Kwarai da gaske, to a yanzu muna da wata mafita in ba wannan ba.
Kin san ba zai taɓa samu ba.
Ga Allah na kyala gaya ne ya tafi haka. Wala ya ci wasa.
Eh? Faɗa min wace hanya zan bi in mallaki Jamila.
Ni da kai muna buƙatar juna domin burin kowane ɗaya mu ya cika.
Dakata. Me Bilal yake a ƙofar gidanku har kuke wa juna dariya?
Amma kai ma ka san ai abin da ke tsakanin ni da Bilal ko?
Eh, na sani, na san na zahiri. Gafiya ce dama mun je farauta.
Ya za ka kawo mana gafiya asibiti?
Gafiyar? Allah ya tsine maku albarka.
Kai ma haka.
Ni karaman ɗan iska kawai.
Idan har ka amince ka bani dama, zan biya duk kuɗin da za a mata wannan aikin, ko nawa ne.
Me kaka gidanmu?
Na zo ne in duba mahaifiyarmu.
Mahaifiyarku ko mahaifiyata?
Ina so maka wani tuni. Gobe ne, daga gobe ne ba.
To, alhamdulillah, tunda dukkan ku ba ku manta ba.
Ina son da Allah ka saida min ne saboda ina buƙatar kuɗin da gaggawa.
Zan siya 330,000 domin niwa ko da 20 ɗin kai in samu.
Babu komai.
Jamila, ba zan yarda na karɓi wannan kuɗin naki ba. Da gumina nake so na aure ki.
Jamila ba ta ji ba ta gani. Ahmad kawai take gani a gabanta.
Kaddara ta riga fata.
Fata yana iya canzawa.
Amma kaddara babu mai canza ta.
Allah idan ya zo ki turo min shi.
Wallahi sai na raba ki da Ahmad, ko da tsiya ko da tsiya tsiya.
Wallahi baki da hankali.
Me yasa ka kira wannan gurin?
Abokina, na kira ka ne domin ka bani shawara.
Kada ka sake ka canja ra'ayinka, domin mata ba abin yadda bane. Duk ranar da ka sa hannu ka karɓi kyauta a hannunta, wallahi sai ta goranta maka.
Wai na take a da Allah ki je ki fito da ta, ki sawo ta a gaban ku. Yanzu ƙarfe 5:30, nan da ƙarfe 6 in bai zo ba zan kira shi wancan yaron. Dama ni ya kwanta mu a rai.
Yanzu ka bani account number ka da in tura ma kuɗin aikin ka.
Yanzu Allah ya yi Jamila matarka ce.
A yau ƙarfe 6 da minti 1 yanzu za a ɗaura auren?
Eh, ai ta ce.
Yar mu dai, za ka haihu kai kaɗai ne, Alhaji?
Allah ka sani ina ƙauna yarinyar nan da zuciya ɗaya. Ya Allah, ba ni da wata mafita sai gare ka. Allah ka mallaka min ita.